الرحيم. لولا ينهيهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 2 ga watan Ramadana 1443, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 4 2022. Da farko muna kamar yadda muka saba muka yi godiya wasu ɗan kwamiti namu da kuma musamman shi wannan ɗan uwa da ya ɗauki nauyin wannan karatu, Alhaji Abdullahi 707. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya buɗa masa harkokinsa, mu ma Allah ya buɗa mana. Sauran duk wanda suke taimaka mana musamman kwanaki da aka mana wutan nan suka ba mu janaretoci da sauran hidimomi dai duka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ba mu cika da imani. Wa laula ne mun rabbaniyuna wala habaru an qawlihim al-ithma wa aklihim as-sut labisa ma kanu yasna'un. Su a Yahudawa laula yanhehumur rabbaniyuna, me ya hana da malamansu masu aiki da iliminsu, wal ahbaru da kuma malamansu su hana su an ƙaulihim lithma daga faɗinsu da suke yi na ƙarya, wa aklihim suta da yanda suke cin haram. Labisa ma kanu yasna'un, kai amma abin da suke aikatawa yayi muni, wato ma'ana rashin hana su. Wannan aya ita ake ce ashaddu ayatin alal ulama, aya ita ce aya mafi tsanani akan malamai, kamar yadda Imam Sawi ya a tafsirinsa ya ce Abdullahi ibn Abbas ya ce wannan aya ita ce aya da tafi tsanani akan malamai, ba sai malaman Yahudawa kawai ba, dukkan malamai. Me ya hana su su malamansu masu aiki da iliminsu da su hana su ƙarya mana, kuma da su hana su cin haram mana? Shine sai Allah ya ce amma abin da suke aikatawa ya yi muni. To Allah ya kiyaye mu. Lallai ne ga waɗanda suke malamai nauyi ne akan su su tsaya ga abubuwan da aka hana, musamman na ƙarerai, musamman na suhutu, abubuwan da aka haramta kamar su cin hanci, su da dai makamantansu. Duk dai aikin malamai ne su ga sun matsa suna hanawa. Na'am.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. الذي hukumomi su hana cin hanci, cin hancin nan haramun ne, kowa ya sani, kuma wannan abu ne rubuce har a taura haka ne, duka an hana.
Hana shi lallai ne malamai su ta bayanin muninsa, yadda za su taƙaitar da mutane munin wato rashawa da kuma wato sauran abubuwa dai da aka hana, wanda aka haramta, wanda an yi itlaqi ne ba shakka ake yi ba, ba kuma khilafa ake yi, duk dai a hana. Musamman kuma muna kira 'yan uwa, taron nan da ake na 'yan kasuwa a taro kaya, wannan ma'arufi ne, an hana shi cewa a zo 'yan kasuwa sai su tafi hanyar kasuwa nesa, sai su zo su tare masu zuwa da kaya. Idan suka taro su sai su saye kaya, sai su taho da kayan, sai su zo kasuwa sai su sai da shi. Wannan abu an hana shi, shari'a ta hana haka. Mu yi ƙoƙari mu bar shi. Duk hanya ta halal, hanyar da Allah ya halatta mana ta neman kuɗi, ta fi hanyar ma ta an fi samun kuɗin ma ta hanya akan hanyoyin da Allah ya hana mu. Bai kamata mu cije mu ce sai hanyoyin da Allah ya hana mu nan mu muna ganin ta nan za mu yi kuɗi ba. Ba a yin kuɗi, kuɗi ana yin sa ne ta hanyar da Allah ya halatta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Su Yahudawa suka ce lamma dayyaqa Allahu alaihim, yayin da Allah ya kuntata musu lokacin da suka ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da an kanu aksaran nasi malan, da Yahudu duk sun fi mutane dukiya a duniya, ba masu dukiya irin su, amma suka zo suka ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a littafin su, ga annabi a littafin su, ga sifofin annabi a littafin su, ga inda za a haifi manzo Allah an faɗa, an ce a Makka za a haife shi, mauliduhu bi Makkata wa muhajaruhu Taibatu wa ismuhu Ahmadu ko Muhammadu, mauliduhu Taibatu wa muhajaru, mauliduhu Makkatu wa muhajaruhu Taibatu. Duk dai aka faɗa da sifarsa da komi, amma suka zo duk suka ƙaryata shi, sai suka zama da su ne masu yawan dukiya, sai gashi sun dawo fakirai saboda wannan abin da suka yi. Wa qalat yahud, to da wannan abu ya faru ne fa sai suka ce wai yadullahi maghlulatu, wai yanzu kan ma hannun Allah ma a damƙe take, a'udhu billahi. Wato wannan kuma alhali ya same su saboda ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka yi. Maqbudatu, wato subhanallah, wai kinaya suke kaman suna nufin wai shi marowaci, a'udhu billahi. Gullat aidihim, Allah ya ce su ne dai aka hukumce hannuwansu. Amsaka Allahu aidihim an fi'li kulli alkhairat, su ne Allah ya damƙe hannuwansu ga barin aikata kowane alkhairi. Wannan Allah ya musu mummunan addu'a ce ta kuma kama su, sai suka zama gashi yanzu zaka gansu ba kaman turawa, ka ga kayan jikinsu alamar saboda wannan addu'a da Allah ya musu. Gullat aidihim, an kukumce hannuwansu ga barin aikata alkhairi. To yau salihi ma ya maka mummuna addu'a sai ta bai Allah. Allah ne ya yi wa Yahudu wannan mummunan addu'a, ya ce gullat aidi, an kukumce hannuwansu alkhairi. Wa lu'inu bima qalu, Allah ya la'ance su saboda wannan magana da suka gaya wa Allah, mummunan magana. Bal ya dawo mabsuɗatan, ba haka ba ne, ya dawo hannuwansa shimfiɗe suke. To mu Ahlus sunnati a fassara wannan mukan yi tawili. In an ce ya dawo sai mu ce ikonsa, abin da ya sa Allah ya tsarkaka barin hannu, shi ba kamar mu ne haka za ka ga mutum sak, ga hannuwa, ga kai, ga ido, ga ƙafafuwa, ga ciki. A to ba Allah haka ba haka ya wato Allah ya tsarkaka ga barin kowane sifa na wani halitta, kullu shay, ba wani abu mai kama da shi, laysa kamislihi shay, ba wani abu mai kama da Allah. To ayar da muka dogara da ita kenan, muka ce ba a ce masa yana da hannuwa, laysa kamislihi shay, mu ne masu hannuwa. Ya dawo mabsuɗatani mubalaghatun fil wasf bil judi. Mai tafsiri ya ce ma'ana mubalaga ne na sifanta Allah da baiwa. Yanzu in ka ce wani hannuwansa duk hannuwansa kyauta su, ai wai kana nufin mai yawan kyauta ne. To haka ne ma'ana ya dawo mabsuɗatani, Allah shi ko da yaushe mai kyauta ne dare da rana. Ifadatul kasrati idh ghayatu ma yabzuluhu as-sakhi min malihi ma an yutiya bi yadayhi. Dan duk kyautanka iyakan a ce duk hannuwa biyu kana miƙawa. To shine Allah ya ce yadahu mabsuɗatani, yadullahi laysat jariyatun, shi ba hannun Allah ba gaba bace. Bi dalili anna yadayhi kiltayhi ma yaminun, domin wannan ana ce hannun dama ko Wannan ana ce hannun dama, to na Allah duka hannun dama ne. Ashe kenan ba irin namu ba ne. Hadhihi sifatu allati waradat fil Qur'an, haka sifa ta zo a Qur'ani na Allah, wal hadisi, haka ya zo a hadisai. Kana salafu yuqarrirunaha ala zawahiriha, su dai magabata sun tabbatar da ita haka ne yadda take, amma sai su yi tafwidi kuma. Wa kullu nassin aw hama tashbiha aw minhu aw fawwid farum tanziha. Mu a aqidan mu ta sunna, duk nassi da ya zo kaga zai kamanta Allah da wani mutum ko da wata halitta, to a nan an baka ɗayan biyu: awwilhu, kai tawili, aw fawwid, ko ka fassara shi haka kai tafwidi, ka bar wa Allah al'amari. Kamar yadda mai huɗu ba yake cewa menene istawa alal arshi, sai ya ce istiwa'an yaliqu bihi bila kayfiyat. Kaga ya ce istawa alal arshi, Allah ya daidaita kan al'arshi, amma sai ya ce istiwa'an yaliqu bihi bila kayfiyat, irin daidaitan da ya cancance shi ba, mu kuma ba wani kaifa a ciki, ba za mu iya ce maka ga irinsa. Wannan shine matafiya na Ahlus sunna wal jama'a akan waɗannan masail. Yunfiqu kaifa yasha, Allah yana ciyarwa yanda ya ga dama. Tashi yanda Allah ya faɗi manzo Allah da gurin da za a haife shi, da za a haife shi, da sifan al'ummarsa, ya ce ummatuhul hammadun, al'ummarsa su ne masu yawan godiya ma Allah. Haka shi ma Injila, Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce wa ubashshirukum bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Na muku albishir, akwai fa annabi zai zo bayana, sunansa Ahmad. Wato wannan Annabi Isa ne alaihi salam yake albishir da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin albishirinsa ya ce saufa ashabu wa sayatikum albarik lit. Ya ce musu da sannu zan tafi. Kaga bai ce musu zan rasu ba, da sannu zan tafi, akwai wani mutum zai zo muku sunansa Bariklit, wato shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma unzila ilaihim, da abin da aka saukar musu, min rabbihim, daga Allah ubangijinsu, la akalu min fawqihim, wallahi da sun ci ta sama da su, wa min tahti arjulihim, da sun ci ƙasa da su. Ma'ana da sun yi aiki da abin da Allah ya shiryar da su na Attaura da Injila, na imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da Allah ya yi musu fatahi, da ya yalwata musu arziki, da ya kwalla musu arziki ta ko'ina. Minhum ummatun muktasida, daga cikinsu akwai al'umma wanda suke matsakaiciya, ma'ana wanda suke aiki da abin da Allah ya faɗa, su ne mutanen su Abdullahi ibn Salami. Shi dai kaga ba Yahude ne, amma salihin mutum ne, mutumin kirki ne. To Allah ya ce wato da a ce dukansu sun yi aiki da abin da Allah ya saukar, da sun ci sama da su da ƙasa da su, ma'ana da Allah ya yalwata musu. To ƴan uwa, ba ma a Taura kawai ba, har mu ma haka ne, mu tsaya mu yi aiki da wannan littafi namu. Gashi Allah ya kawo mu zamani ta ko ina ana ta karanta mana shi. Gashi Allah ya hore masu gidajen rediyo suna ta wawwatsawa, masu talabijin suna ta faɗa. To wajibinmu mu yi aiki da shi. Idan muka tsaya muka yi aiki da abubuwan da ake karantar da mu ɗinnan, Allah zai kawo mana arziki. Kuka da muke ta yi ana ce ana ƙarancin kuɗi, ana menene, to Allah zai kawo mana arziki ta sama da mu da ta ƙasa da mu, kamar yadda Allah ya gaya wa su Ahlul kitabi: walau annahum aqamu tawrata wal injila wama unzila ilaihim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. To haka mu ma musulmi, yadda muke ta jin karatuttukan nan ta ko ina muna ji, wajibin mu fa mu yi aiki da shi. Idan baka yi aiki da shi ba fa, to zai zama hujja a kanka, Allah ya kiyaye, ba ya zama hujja gare ka ba. Abinda ake so ya zama maka hujja, ba ya zama hujja a kanka. Mu kiyaye ƙarya, kiyaye raɗa, mu kiyaye ɗaukan kayan mutane, su sace-sacen nan duk a kiyaye shi, mu kiyaye zinace-zinace, mu kiyaye aikata duk munanan abubuwa. To mun yi aiki da littafi ke. In mun yi haka, Allah zai ƙaro mana arziki a bisa arzukan da muke da shi. Mu yanzu bai kamata mu riƙa kuka ba, godiya ya kamata mu yi wa. Idan muka dubi yawan motocin da muke da shi a zamanin, wanda da kan ka samu mutum mai mota ba sai ka bincika. Yau gashi motoci, kuma gashi duk motocinmu ne na musulmai, motocinmu ne, babura, wasu motocin ma har mun rasa inda za mu sa. Za ka ji wani ma zai ce to Allah, ina zan samu inda zan riƙa kawo mota na ƙofar gida, saboda Allah ya mana wadata. Arzuka da Allah ya mana ba za su kirgu ba.
Ka dubi masallatanmu, a yi ta fanka, a yi ta shimfiɗa, a yi ta abubuwa ga sunan. Ka dubi da fa tafiyan nan da za ka yi ma sai dai ka tafi akan jaki ko doki. Yau gashi yanzu nan da nan ma, yanzu nan da ƙofar fada za ka tafi. In an ganka ma kana tafiya da sace, wani lafiya kuwa? Wai an ganka kana tafiya da kafa. In ka ce a nan ƙofar fada, ƙofar fada, to zo in rage maka hanya. Wai ya ga za ka sha wahala. Abin da ya kamace mu mu ta gode ma Allah. Shi ko mutum ne yau ya maka arziki, misali baka da kaya mai kyau, sai ya baka riga mai kyau, ya baka wando mai kyau, ya baka hula mai kyau, ya baka takalmi, so yake fai ga kasa. To Allah ya mana waɗannan ni'imomi, me zai hana mu riƙa godiya? Har ma mu fito fili mu faɗa mu gode masa, shi haka yake so. Idan mun gode masa sai ya ƙaro mana waɗannan ni'imomi nasa. To Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah ka ƙaro mana waɗannan ni'imomi, da ni'imomin abinci, da ni'imomin wuraren kwana, da ni'imomin abubuwan hawa, da ni'imomin suturu, da ni'imomi na wuraren ibadunmu, yadda muke ta gyara shi ana ta inganta shi, da ni'imomi na littattafai da ake buga mana, maimakon da sai mun rubuta fa, da ƙur'anan da bugawa mana ake yanzu a inci. Duk wannan ni'ima ce ta Allah. To Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah ƙaro mana waɗannan ni'imomi. Na'am. Wa kasirun minhum, amma da yawa da yawa daga cikin su, sa'a ma ya'malun, abin da suke aikata yayi muni.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك.
Na'am.
وإن لم تفعل فما بلغت رسالاتي.
Na'am.
والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالاتي والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. Wato Alqadi Iyad yake cewa, ya ce Allah ya girmama manzon Allah, girmama wanda bai girmama wani irin wannan girmama har annabawa. Kaga dai Allah yake in zai kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya ayyuhar rasulu, ko ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ko ya ce ya ayyuhal muzammilu, ko ya ce ya ayyuhal mudassir. Duk izu 60 ba inda Allah ya ce manzo Allah ya Muhammadu. Amma za ka ga ya Salihu, ya Hudu, ya Shu'aibu, ya Yahaya, ya Ibrahim, duk za ka gani ya Adamu, ya Nuhu, amma duk izu 60 babu ya Muhammad. Allah ya nuna maka girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ce ya ayyuhar rasulu, ya wannan manzo, ballin ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da Allah ya saukar maka daga Allah Ubangijinka. Wala taktum shay'an, kar ka ɓoye komi, khawfun, don tsoro, an tunala bi makaruhin, kada a samar maka da abun ki. To manzo Allah kuwa yayi haka, domin ba abin da manzo Allah ya ɓoye. Wa in lam taf'al, Allah ya ce idan baka isar ba, baka isar da duk abin da aka aike ka da shi ba, fama ballaghta risalati, ashe baka isar da sako ba kenan. Wallahu ya'simuka minan nas, sai Allah ya bashi garanti, ya ce Allah zai tsare ka, ba wanda ya isa kashe ka. Shikenan, ai daga ran da aka saukar da wannan, da ana gadin sa, sai ne ko ya ce ku tafi, Ubangiji na ya tsare ni. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai tsare ka daga mutane. Akwai wanda ya sihiri yana son ya kashe shi, Lubaidu, ina manzo Allah, Allah ya bashi isma. Akwai wacce ta shirya masa guba ta sa a nama, wai tana son ta kashe shi, ina manzo Allah ya ba za a kashe shi ba, Allah ya riga tsare shi. Wallahu ya'simuka minan nas. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da sako da aka zo fatu Makkata, a nan yayi jawabi, yayi ta bayani, hal ballaghtu, hal ballaghtu, ko na isar? Ana cewa ka isar ya Rasulullah. Inna la Allah la yahdil qawmal kafirin, ba shiryar da mutane kafirai. Sarkallahu azim. Abinda muka faɗa daidai Allah amfane mu da shi, abin da muka ɓata Allah ya fi mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malumanmu da maluman malumanmu, Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa, Allah ya taimaki musulmi, Allah ya taimaki musulunci, Allah ya ƙara haɗa kan musulmi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da salatul Fatih. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tashi.